Ka cuce ni. Ka cutar da soyayyarmu. Ka cutar da zuciyar da bata taɓa tunanin cutanka ba.
Baka da hankali, baka da imani, mugu.
Sabon shiri ne yake zuwar muku na ban tausayi. Da za ku mallaki na so da aminci a cikinsa. UK Entertainment hakika da mallaka nasu ne, amma fa goron rabon fitattun saƙuna naku ne, ku ɓara a cikin sabo. Marainiya. Ba da umarnin shirin Yasin Awwal.
Kashi, fitsari, bata ruwa a baki, goge mata yawu, wanke mata underwears.
Namiji?
Me namiji ya kuma? Me namiji ya kuma?
Marainiya. Marainiya.
Zuciyar ɗan adam kullum tana da ɗoƙori. Ni ku ɗaukan ki ne take ta saka alkhairi. Salsalar so ki bi take gamsuwa da mai tsari. Daidai a soyayya ka so a so ka shi yake sa rai daɗi.
Salon masoya ne soyayya a yi ta mai tsari. Sai ya ce kina raina ko kwata ce kaza na kalla na ji daɗi.
Marainiya ya sake kaɗa kogin zafi sai an yi da gaske.
Duk inda ake neman mugu a duniyar nan aka same ka an gama.
Marainiya shiryawa Umar Kofar Mazugal, ɗaukan nauyi Nura Manaja. Marainiya shirin Nasir Yoko, ba da umarnin shirin Yasin Awwal.
Ga amana nan, domin ba ta da kowa a duniya sai mu. Marainiya ce.
Marainiya. Marainiya.
Ban yi mamaki ba, na san baki da godiya Allah, amma yanzu zan kawo ƙarshen zamantakewa ta da ke.
Har a wajen Allah bani da laifi. Allah ya isa tsakanina da kai.
Gangar shelen shirin ta buga. Marainiya shine da wannan lamari.
Mutane irinka a rayuwa wallahi ba sa taɓa cin nasara. Sai dai ka manta wani abu ɗaya, wallahi sai ka yi hawaye.
Cutar da kai wa duk al'umma, kai ma dole ne kai fama. A kaina sai ka yi himma, za mu barka ni da mama. A kaina sai ka sha fama.
Alhaji, ina ka shiga ina ta kiran wayarka baka ɗauka ba? Ni ce fa ban da lafiya, kuma gashi ina ganin jikin ya fara matsanta mu.
Ni ma bana jin daɗi saboda Nuratu ta ƙi ta so ni.
Ya ne maka magana ban da lafiya ka nemi maganan wata shashasha.
Kai! Matuƙar kina son zaman lafiya a gidan nan, ki kiyaye furci akan Nuratu. Dan zan yi ɗaukar mummunan mataki akan duk wanda ya taɓa ta. Ki kiyaye.
Idan kin ga yanayinsa a jiya, za ki tabbatar yana cikin wata damuwa.
Na yarda da maganarki. Ni ma na fahimci Alhaji yana cikin matsala. Domin gaba ɗaya bai damu da ya ci abinci ba a yanzu, kamar yadda bai damu da ya gyara jikinsa yadda ya kamata ba.
To yanzu menene abin yi?
Mu bi shi a hankali, kada mu taimaka wajen tunzura shi. Tunda ni yanzu ina kyautata zaton Nuratun nan san mu taimishi. Ba don komai ba, don su yashe dukiyarsa su gudu su bar shi. Don haka yanzu mu lallaɓa shi mu mishi wayo, don mu gano a ina take. Sai mu samu damar yadda za mu fuskanci al'amarin ba tare da wasu sun gane ba.
Kin ga ko ya zama dole mu kare masa dukiyarsa ko don saboda magada.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alhaji, yana kana kuma kamar wanda aka jefa.
Ko me za a faɗa min in dai a game da san Nuratu da nake yi ne ba zai dame ni ba.
Anya ku Nuratu nan ba asiri ta yi maka ba?
Ko me ta mun ban damu ba, ita nake so kuma zan ci gaba da santa har abada kuma babu abin da ba zan iya yi akan Nuratu ba.
To ni ya magana auren mu.
Na faɗa miki ki faɗi ko nawa kike so zan baki. Ki bani na auri Nuratu.
Kana nufin idan na haƙura na zubar da ciki na ka auri Nuratu za ka biya min duk buƙatar da na nema daga gare ka?
Na yadda na amince. Ki faɗi duk abin da kike so zan miki.
Ina so ka bani ɗaya daga cikin manya-manyan gidajenka guda ɗaya.
Na yadda zan baki.
Na biyu, ina so ka bani ɗaya daga cikin manya-manyan motocinka.
Na yadda zan baki.
Kuɗi kuma nawa za ka bani?
Zan shiga in kawo miki cek. Ki rubuta duk abin da kike so. Na yadda zan baki. Na so. Sannunku da mata.
Ina yini? Ya aiki?
Nuratu. Inda kin san yadda tsananin sanki yake zautar da rayuwata, da kin yi haƙuri kin tausaya wa rayuwata. Ba ni da wani aiki sai kiran sunanki. Na zama sauna sususu. Ki yi haƙuri ki tausaya wa rayuwata.
Nuratu, ba kin yi alƙawari in duk ta haƙura ke ma kin haƙura ba?
To ya gaya miki cewa ta haƙura?
Ta haƙura mana. Jiya ma mun yi da ita, in ya zo zan kai shi ya ƙara ba ta haƙuri.
To amma me yasa baki gaya min ba?
Sha'afa ne, amma yanzu tun da ya zo ai sai mu je. Kin ga sai ya ƙara ba ta haƙuri ko.
Kai, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Za mu iya tafiya yanzu?
Eh, mu je.
To bismillah.
Nuratu ki so ni.
Jibe shi, kamar yadda kika san an mishi guzurin wani abu sai wani buɗe haƙora yake.
Banda abinki, mai neman kuka ne fa aka jefe shi da kashin awaki.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Daga dukkan alama yau kana cikin farin ciki. An baka Nuratin ne?
Yau ce ranar farin ciki a wajena. Yau ce rana ta musamman. Yau ce kuma ranar da ba zan taɓa mantawa ba.
Ka gaya min abin da yake cikin zuciyanka, domin ni ma na taya ka farin ciki.
Na samu amincewar Nuratu.
Gaskiya na ji daɗin wannan labarin fiye da yadda kake zato.
Dama kina ƙaunar Nuratu?
Haba Alhaji, ya ba zan so abin da kake so ba.
Me zai sa ba zan yi farin ciki da farin cikinka ba? Ai Nuratu na ɗauke ta tamkar ƙanwata da muka fito ciki ɗaya da ita. Kuma ina so ka auri Nuratu. Don na tabbatar inda kake son ta, za ka ji daɗin zama da ita cikin soyayya da ƙauna.
Ke ce ta farko da kika ƙarfafa min gwiwa akan soyayya ta da Nuratu. Ki faɗi abin da kike so in miki domin ki farin ciki kamar yadda nake farin ciki.
Ba na son komai, Alhaji. Sai dai kawai ina so ka haɗa ni da Nuratu ne domin na ƙara mata ƙarfin gwiwa ta ƙara son ka fiye da komai a duniya. Ka san ciwon ya mace na ya mace ne. Ina so na ba ta shawarwari da 'yan dabaru da kissa da za ta zurfafa son ka a zuciyanta kamar yadda kake son ta.
Gaskiya na ji daɗin wannan shawara taki. Zan haɗa ki da Nuratu.
Na gode.
To shikenan, sai mun haɗu. Na gode. Ya na ga kin yi shiru?
Ai na ga kana waya ne shi yasa.
Haka ne. To ya kika ga Nuratu?
Gaskiya tubarakallah, masha Allah.
Ai na san kowa ya ga Nuratu sai ya yaba da kyanta. Ga ido ga gashi.
Gaskiya dai Nuratu ta yi.
To alhamdulillah.
Ko shakka babu, na tabbatar Alhaji Gamo ya yi, kuma ƙarshen abun ba zai yi kyau ba. Ni kuma yanzu gashi ba ni da ɗa a gidan nan. Yanzu ina mafita? Gaskiya dole ne yi amfani da damata domin kwasan rabona tun kafin al'amura su lalace. A gaskiya tun da muke, Alhaji, ban taɓa ganin ka kamu da ciwon son wata 'ya mace kamar Nuratu ba.
Ke dai bari kawai. Ni kaɗai na san irin matsanancin son da nake wa Nuratu.
Yanzu shikenan, idan aka yi auren mu a gefe guda zaka jingine mu ko?
Gaskiya sai yadda ta yi da ni. Amma ke kin yi sa'a tana ƙaunar ki. Ni kuma duk abin da Nuratu ke so ni ma ina ƙaunar shi.
Gaskiya na ji daɗin wannan labarin, kuma ni ma na ƙara san Nuratu.
Ni ma na ƙara ƙaunar ki.
Na so a ce ni wata mai tarin dukiya ce. Da na nuna Nuratu so da ƙauna ta hanyar gina mata manyan gidaje da motoci. Sa'an nan na je ƙasan waje na siyo mata gwalagwale da kayan sawa na alfarma. Saboda bai kamata kamar yadda kake santa a ce ita tana ƙauye tana rayuwa kai kana birni ba.
To wani gida ya dace kika ya kamata in bata? Kuma a cikin motocin da nake hawa wanne da wanne zan zaɓa mata?
Haba Alhaji, ai ba girman ka ba ne. A ganta a motarka tana yawo? Ko kuma ka ɗauko ta ka kawo ta cikin gidanka? Nan gaba za a iya mata gori.
Kai kuma ranka zai iya ɓaci.
To amma ya kika ga za a yi?
To, inda a ce za ka yarda da ni kuma ka ɓoye sirrinka, kada kowa ya sani, sai ka danƙa mini komai a hannuna, ni kuma na san inda zan dinga gudanar da abu.
Ni da in akan Nuratu ne babu abin da ba zan iya yi ba. Daga yanzu komai ya dawo hannunki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma zan riƙe wannan amana. Tare da abin da zai sa Nuratu da danginta gabaki ɗaya su so ka fiye da komai a duniya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Na gode, na gode, na gode. Na ji daɗin wannan magana da kika yi. Da ban samu amincewar soyayyarki ba, shakka babu zan iya rasa raina ko in haukace.
Me yasa za ka damu? Bacin ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Ina burin zama tare da kai har ƙarshen numfashina.
Alhamdulillah. So mu je mota.
Ina za mu je?
Ke dai mu je mota.
Taho Nuratu dan Allah, ke ce nake gani ba kowa. Kar da ki bar ni nan gun Nuratu, a rashin ki zan kokawa. Iya gani iya jina, muryar ki na ta tasowa. Nuratu ya ki ya ki inga ki hutawa. A rashin ganin ki a gabana Nuratu zan sa kuka.
Jani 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 muje inda ka je dole in zaunawa. Nuratu ta kace kada ka damu kai nazari.
Jani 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 muje, ja jani muje. Nuratu a dangare, Nuratu kin tashi ayari.
Daga kanka juyo gefe ni za ka yo kalwa. Gani na fito ka gani ba ni so ka yo kowa. Amanatin amana ni ta kace da yardar Allah. Nuratu dai ni ta kace sai ka yi madalla. Zuciya da raina tun da daɗewa na haɗa suna baka.
Jani jani muje, Nuratu ja jani muje. Nuratu a dangare, Nuratu kin tashi ayari. Ina ganin ki Nuratu sanyi nake ta ji raina. Mun shaƙu ni da ke Nuratu na baki dukkan kaina. A dangare a dan 'yan mata ya ki zo ki shafan kaina. Nuratu na baki suna taho guri na zauna. Za na so mu zauna mi wasa da ni da 'yar albarka. Jan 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 muje, Nuratu ja jan muje. Nuratu a dangare, Nuratu kin tashi ayari.
Karka damu in dai ni ce ka riga da ka samu. Alƙawari tun da na ɗauka sai dai amin samu. Ni dai zan yi iyayena kar ka bari a sha kanmu. Ni dai taka ce kai ka sani ba wanda zai ji kanmu. Fata ni nake yi ranar ta zo da zan shigo gidanka.
Jan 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 muje, Nuratu ja jan muje. Nuratu a dangare, Nuratu kin tashi ayari. Ba na fatan a cikin barni domin kwa zan sha fama. Ba
Hajiya, ina ganin fa akwai buƙatar ki buga Abba waya ya dawo saboda matsalolin Alhaji.
To wai ni da bana son katsewa Abba karatunsa ne, kuma kin ga jarabawa ta matsu.
Ai sawun giwa ya taka na raƙumi. Kin ga fa yanzu akala Alhaji a hannun Farida yake, kuma ba mai jin cikin su sun haɗa kai da dukkanin kuma alamu akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa.
Wannan haka yake tabbas. Domin ki duba yadda take tafiye-tafiye. Ba ta nan ba ta can, yau can gobe can. Ina take zuwa? Wa yake ba ta kuɗin tafiye-tafiyen? Kuma me take yi ma inda ta je? Sai Allah ya sani.
Idan kin lura yanzu harkokin Alhaji sun tsaya cak, kuɗinsa ba sa ƙaruwa sai raguwa.
Yo ai dama kin san cewa Zara ba ta barin dami. To wai ni wace ce ma Nuratan nan ne? A ina take? Anya ko ba wani abu ta yi wa Alhaji ya zauta a kanta ba?
Kin ga ku akwai buƙatar Abba ya dawo saboda shine babban ɗansa, shi zai fuskanci matsalolin da yake damunsa.
To shi kenan, in Allah yadda zan sanar mishi.
To kun ga gidan su Nuratu kenan. Na kawo ku ne domin ku kawo su Malam Baba su zo su nema mun auren Nuratu. Yana muku magana sai ka ce na yi magana daga sama.
Kam. Alhaji, wannan ai dutse ne.
Me?
Dutse ne wannan ai.
Ka ce baka komai ba? Me wannan?
Kam. Ni wallahi Alhaji ba abun da idanu na yake nuna min a nan in binda duwar duwatsu.
Uwarka ce duwatsun? Na ce uwarka ce duwatsun? Kai kuma mai idanuwanka suka nuna maka.
Gida na gani.
Shine ka wahalar da shari'a? Bari shiga in fito muku da Nuratu ku gaisa da ita.
A fito lafiya.
A fito lafiya.
A fito lafiya. Allah kiyaye hanya.
Kam.
Akwai matsala.
Kogon dutse fa kuka ce?
Kam. Ai babba ma kuwa can cikin ungurmin daji.
Kuma ya ce nan ne gidan su Nuratu?
Kam. Da muka ce ba mu gan shi ba ma kaf cikin ba wanda bai mara ba.
Haba, ko da na ji, ni na san da walakin gora a miya.
Hajiya, maza buga Abba waya ya hawo jirgi ya dawo gida.
Me yasa tun farko Hajiya ba ku ɗauki mataki ba?
Yo me za mu yi mu banda kallo, Abba? Duk fa abubuwan da ka sani a cikin gidan nan da Farida kaɗai ike yi. Mu fa ya maida mu fa kwandon shara.
To amma me yasa ita Faridan take tunzura shi bayan ta san zautuwa yi?
Allah mai iko. To ai baka san wani abu ba. Tana yin haka ne ita Farida. Ba don komai ba domin ta dinga jidar dukiyarsa. Tana arzuta kanta ita kuma.
Okay. Barka da fitowa.
Yawwa, barka dai.
Abba, ina zaka je tsawon daren nan?
Ma'aifiyarka bata gaya maka zan ƙara aure ba ne?
Ok, Nuratu ko?
Nuratu. Nuratu yar baiwa, Nuratu baiwa Allah. Na san ka ganta zaka taya ni murna matuƙa.
Ga dukkan alamu kana ji da ita sosai a ranka.
Ƙwarai da gaske, shi yasa duk inda zan je da hotunanta nake yawo. Bari in nuna maka. Kaga hotunanta. Ya maka kyau ko?
A ina ka ɗauki wannan hotunan?
A ƙofar gidansu ne. Ya yi kyau ko?
Ai shi sana tambaya.
Ka san da yake Bafulatana ce.
Ba dan dare yayi ba, da na bi ka mun je mun gaisa.
Kar ka damu, in Allah ya kai mu gobe da safe sai mu je. Ka san kullum dare da rana ni ina can.
Mu ganta? Abba, lafiya? Lafiya dai?
Wani abu ne yake faruwa mai ɗaurin kai. Gidan Suratu ya min layin zana.
To ko mun bar gidan a baya ne?
Kai! Ko a mafarki zan yi nuna maka gidan Suratu.
To ai gashi nan gurin babu alaman mutane. Bare ka san da gida gurin.
Ina ganin Farida ne ta canja mata wajen zama.
Oke, kana tunanin ta sauya mata waje kenan bata sanar da kai ba.
Ina zargin haka.
To kawai mu koma gida mu je mu tambayi Faridar, zai fi sauƙi.
Ina ganin abin da za a yi kenan. Mu je. Ina Nuratu?
Ban fahimce ka ba.
Ya dace ki fahimce ni tun kafin ɗauki mataki na gaggawa.
Ban san inda take ba.
Matuƙar kina son zaman lafiya, ki fito min da Nuratu. Ko ki faɗa min inda take.
To daman ke ya taɓa kai ki inda take ne?
Na kai ki ko ban kai ki ba? Na haɗa ki da ita ko ban haɗa ki da ita ba?
To yanzu ke da ya kai ki gidan su Nuratun, kin ga gidan? Me kika gani a gidan?
Duwatsu ne kawai a cikin jeji.
To, Nuratun fa? Kin ganta ne?
Na ji dai ya ce ga Nuratu, amma ni ban ganta ba.
Ba ki ganta ba? Ban gane ba. Ba ki ga Nuratu ba? Amma kika ce min kin ga Nuratu? Amma kika karɓi kuɗi na kika ce za ki wa Nuratu sayayya?
Nawa na baki?
Au, ke da gaske kin karɓi kuɗin a gurinsa?
Ina kika kai? Me yasa kika karɓa? Kuma me yasa baki faɗa mana ba? Kuma nawa kika karɓa?
Kina nufin kin yaudare ni kenan? Me kike nufi? Kin mai da ni mahaukaci? Tabbas sai na nuna miki cewa ni mahaukaci ne.
Abba, Abba, me yake faruwa? Kai, Alhaji!
Farida! Farida!
Alhaji! Me ke faruwa to?
Wallahi Hajiya ba sani ba.
Alhaji!
Ke Farida!
Alhaji! Ah! Alhaji! Ka taɓa da zan. Ku buɗe mana to!
Za a yi ne to don Allah.
Ku buɗe! Alhaji!
Ke Farida!
Alhaji!
To lafiya?
Alhaji!
Me ke faruwa ne wai?
Ah! Kai Alhaji, buɗe ƙofar mana! Kuma ya rufe ƙofar a ciki, a rufe take.
Abba! Abba!
Sun sa sakata ko? Me ke faruwa ne?
Amma wannan lamari bai daɗi ba.
Wallahi yalla bai. Ai dama tun da je na mata gargaɗi. Na yi tsammanin mummunan sakamakon da zai faru da ita wallahi.
Amma ya baka ɗauki mataki da wuri ba? Yanzu ba don kwananta na gaba ba, da yanzu tana lahira.
Wallahi fakar numfashin mai kawai sai ji muka yi ihunta. Da ƙyar muka samu muka je muka ɓalla ƙofar. Kai.
Amma ya jikin Alhaji?
Da sauƙi, yanzu ma zan ɗan biya gida ne. Daga nan kuma zan wuce asibitin saboda ka san a garin kai mata farmaki shi ma ya yanke a hannu.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Har yanzu bai farka ba kenan.
Likitoci sun ce jinin shi ya hau. Kuma ya tunzura, saboda haka sai suka yi mishi allura don ya samu bacci.
Ai ya farka ma. Bari in je in kira likitocin.
Sannu Alhaji. Sannu.
Ina Nuratu?
Abba, ka bari ka samu lafiya tukunna.
Samun Nuratu ita ce lafiyata. In na samu Nuratu na warke.
Alhaji, likitoci sun ce ka kwanta ka samu bacci don Allah.
Ku gaya Farida ta fito min da Nuratu. In ba haka ba sai na kashe ta.
Alhaji, mu dai fatan mu Allah ya baka lafiya.
Amin sun amin. Allah ya yi maka wannan bala'i.
Abba, me za ka gama ka sha?
Nuratu, na yi mafarki tana jira na a waje.
Abba, Nuratun da ba san inda take ba.
Jikin sa
A jikin nashi da sauƙi dai, za mu je ka gan shi yanayin yadda jikin nashi yake. Ai jiki alhamdulillah yana ɗan samun sauƙi.
Yanzu doctor, ba za a iya kwance mai wannan abin ba ne? Kwance mai ankon nan mana.
Kar ka damu, ka yi haƙuri. Ka san so uku yana kubcewa yana guduwa, wai Nuratu ce take kiran shi. Wannan na ukun da kyar aka sha wahala aka kamo shi, shi yasa muka mishi wannan ɗaurin.
Doctor, kowane ne ku kwance mai dan Allah.
Kar ka damu, yana samun relief, in ya samu sauƙi za a kwance shi.
Abba. Abba.
Ka zo kai ni wajen Nuratu ne?
Ka ji ko? Kullum ba shi da magana sai Nuratu, Nuratu, Nuratu. Hajiya, ga bisa gwaje-gwaje da muka sake yi mashi, ya nuna mana wa'ancan magungunan da aka bashi sun yi kaɗan ƙarfinsu. Za a ƙara rubuta mishi wasu magungunan da allurai a siyo a yi mishi. Ina ganin insha Allah wanda aka amfani da wa'annan za a samu relief.
Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Doctor.
Na'am.
Yanzu kana gani idan mun siya mai wannan ƙwayoyin da ka faɗa siya mai, insha Allah zai samu lafiya?
To sauƙi na Allah ne ka sani. Amma muna kyautata ta insha Allah rabbi in dai an yi amfani da su za a samu sauƙi. Ba matsala. Amin ya Allah.
Laraba.
Na'am Alhaji.
Hannatu.
Na'am.
Nuratu na gaishe ku. Ina magana Nuratu na gaishe ku mun shiru.
Alhaji, muna ansawa. Amma Alhaji, kai ina ka ga Nuratu kai da kake cikin wannan hali kake a nan gurin? Har ta ce maka tana gaishe mu.
Bugo mana waya ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke.
Nuratu. Kin ga yadda suka mai da ni. Kin ga abin da suka samu. Sun mai da ni tamfar mahaukaci. Dan na ce ina son ki. Nuratu. Na san kina so na kamar yadda nake son ki. Na san ba za ki tafi ki bar ni ba.
Alhaji, wannan fa likita ne kake magana da shi fa. Likita ne fa ba Nuratu bace. Ko sai Allah.
Dama kai da ka zo mu a sifar Nuratu. Ka mai da ni mahaukaci ne? Yanzu ka mai da ni mahaukaci ne?
Alhaji, cika ni na ce. Ka gudu kai, ka gudu kai ka ce.
Ka mai da ni mahaukaci ne?
Mun shiga uku mun lalace. Mun shiga uku mun lalace.
Nuratu.
La ilaha illa Allah ya baka lafiya Alhaji, Allah ya sauwake. Wannan Nuratu, wannan Nuratun tsiya ce, wannan Nuratu ba mu yafe mata ba.
Ku kira mun Nuratu. Ku kira mun Nuratu.
Alhaji Tanko. Dakata, ba na zo ba ne da niyyar in hillatar da kai. Ka kasance attajiri mai kuɗi, mai cika baki sannan kuma mai nuna isa. Dukiyarka kai amfani da ita gurin lalata 'ya'yan mutane. Ni ce na shiga jikinka na saka a cikin halin da kake ciki yanzu.
Nuratu.
Dakata. Na saka a cikin halin da kake ciki yanzu domin in koya maka darasi nan gaba, sannan kuma da wanda kuke yin irin wannan halin naka. Idan ka ga dama, ka bi Allah da ma'aikinsa, sai ka zauna lafiya. Idan kuma ka ga dama, sai ka ci gaba da halin da kake yi. Ba za mu fasa nuna ma kaidi irin namu ba. Zaɓi ya rage naka.
Wa ya kawo ni nan? Wa ya kawo ni nan? Me nake a nan?
Ai dama ƙarshen alewa ƙasa. Ba yadda ba ai da ke ba, tsaba taurin kan tsiya. Ki rabu da aminin nan, kika nace, kika nuna ke ba wanda ya isa ya raba ku. Ai gashi nan ya kashe miki aure. Ya baki ba ki ga tsuntsu, ba ki ga tarko. Dama wanda bai ji bari ba zai ji hoho, kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Sai ki je ki ta kuka har ranar da hawayenki zai kafe. Zaman gida kuma yanzu kika fara, ba kuma uwar da za su tsinana miki. Shi yana can da matarsa suna darawa, aikin banza.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisansa, ya gaya mana wasu mutane da ba za su taɓa yin gado ba.
Ya kake shiga cikin harkokinmu ne? Ko kana da gadon mahaifinmu ne?
Kai tsammanin yawon duniyar da muka yi a banza muka yi shi? Na fi ƙarfinka daga kai har uwarka. Da kuma uwarka Rabu ba?
Dawaki.
Wa ya kawo ni nan? Me nake a nan?
Ai dama ƙarshen alewa ƙasa. Ba yadda ba.